Hanyoyi 10 da za ka iya fuskantar mace. Assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu da muke kawo muku dabaru da maganganu ta yanda za ku inganta rayuwar zamantakewa da kuma rayuwar yau da kullum. Yau ina ɗauke muku da hanyoyi 10 da za ka iya fuskantar mace. Hanyoyi guda 10 kuwa su ne, ba wani wahala suke da su ba. Ka san wani sai ya ga mace yana son ta ko yana son ta da soyayya, yana so ya neme ta, bai san yadda zai yi ba. Kuma a wannan fuskantar za ka gani kuskure kaɗan idan ka yi, za a yi ba kai. Don haka na ga yana da muhimmanci in zaƙulo hanyoyi guda 10 waɗanda za ka iya fuskantar mace. Hanyoyi guda 10 waɗanda za ka iya fuskantar mace da su. Na farko shine ka zama mai natsuwa, dabara da sauƙin kai. Idan na ce natsuwa, dabara da sauƙin kai, ina nufin mutum ya zama kar ka je irin ka ga mace kana so ka tari gabanta, wasu taron gaban ma fa ba su iya ba. Sai ka rasa ma kuma me za ka yi. To ka zama mai dabara, za ka iya ce mata irin kamar na san ki, kamar mun yi makaranta kaza da ke ko a class kaza, kamar ke ne ko ka kira wani suna, ba wai abin da kake nufi ba kenan, amma saboda ka ɗan samu attention ɗinta. Abu na biyu, kar ka zama mai kame-kame, ka dinga kamo can saki can, kamo can saki can, kafin ka sani ma ta gaji da wannan surutun naka. Abu na uku, ka karanci yanayin da take ciki. Abu na uku, ka karanci yanayin da take ciki. Shin tana yanayi ne na farin ciki ko a'a, me ke faruwa a zagayen da take? Shin tana cikin ƙawayenta ne? A'a, ita kaɗai ne? Wannan abun ya kamata a dinga lura, saboda mafiya yawa mata ba su cika son a yi musu magana a cikin mutane ba. Abu na huɗu shine ka lura da yanayin jikinta. Shin tana cikin buƙatan yin hakan? Tana cikin hali na buƙatan hakan? Akwai wasu matan da zaka ga in suna tafiya suna cikin nishaɗi, irin ko sun san ka ko ba su san ka ba, da kun haɗa ido za su yi maka murmushi. To waɗannan abubuwan ya kamata